Ko mun manta cewa ɗan adam a koda yaushe mai yiwuwan ya iya faɗawa cikin yaƙi ne, ko kuma ya gamu da ibtila'i na kamar annoban ciwo ko na abu makamanta wannan? Duk an shiga irin wannan yanayin, zaka ga mutane masu zurfin karatu, masu zurfin nazari, irin waɗannan 'yan zunzurutun boko ɗin, wanda misali a wannan zamanin ne da muke da shi, da muke ciki misali, shine zamu ce mutane masu waɗannan digirirruka ɗin, ba wai mutane masu harkan abun su plumber ko masu aikin zane-zane ko masu wasu abubuwa da wanda ya shafi kawai sana'a ne na sai da ta yi daɗi sannan irin wannan suka samu ba. Ko ba mu ga cewa irin waɗannan mutane masu zurfin nazari ba, wanda idan ka kwatanta da tsohon zamani da zamanin yanzu, in ka ɗauko misali kamar zamanin su wani Socrates, Aristotle, a maybe ko wani Ibn Khaldun ko da sauransu, a addini ma za ga akwai da irin wayannan malaman da suke zuwa daga lokaci zuwa lokaci suna samar da wani sabon linzami da za a sake kafa da sashi nan za a sake duba abubuwa. Ko ba ma ganin cewa yawanci za ga waɗannan mutanen ne masu zunzurutun karatu da nazari ɗin na falsafan abubuwan rayuwa, walau a addini ko zamantakewa da sauransu, ba ma ganin cewa su ne kamar suke dawowa su sake ba mu harsashin da za mu sake kafa, mu sake zama al'umma? Wanzuwan ƙasashe fa gaba ɗaya da ake gani ba abu ba ne dawwamamme. Ƙasashe da dama yanzu haka a duniya suna a yanda suke ne. Yawanci za ga tarihin a yanda suke a yanzu, da dama daga cikin ƙasashe za ga bai wuce tarihin shekaru 80 zuwa shekaru 100 ba. Akwai lokacin da wataƙila wata ƙasar ma ba ita ba ne, tana haɗe da wata ne. Abubuwa suna zuwa su faru, walau na rugujewar tattalin arziki ko yaƙe-yaƙe, wanda abu ne wanda ya fi yiwuwar misali ya faru da ɗan adam. Suna zuwa, idan suka zo suka tarar da al'umma, al'umma ta wargaje, a mafi yawancin lokuta jagorori, ko kuma in ce sake wanzar da ƙasan ko kuma sake gina ta, yana ta'allaka ne akan irin waɗannan ilimummuka ɗin. A nan ne sai gane cewa nan first principle ɗin da za ga yana ƙara gwada kansa cewa ilimi ne mai muhimmanci, mai amfanin kansa. Wani lokacin ko da ma ƙasa bata wargaje ba, a yanayi mai wahala na matsi da ake shiga na damuwa, walau na talauci ko na manya-manyan cututtuka ko rushewan ɗabi'u ko rashin fahimtar ina aka dosa akan mahanga na addini, a'a, matsaloli haka dai, muhimman matsaloli wanda suke ta'allaka ga ɗan adam gabaki ɗayansa, zaka gani in an je wannan matakin da zaka ga dai har ila yau dai waɗannan mutanen da 'yan zunzurutun karatu, kamar yadda na faɗa, waɗanda a yanzu muke musu kallon kamar masu digiri ne kawai, zunzurutun abubuwa suka karanta, sannan sun karanta takardu, sun yi nazari haka, waɗanda in a tsohon zamani ne zaka ce su ne suke daidai da irin waɗannan malaman falsafa da sauransu. Su ɗin ne kuma za ga ake zuwa a zo a nema su ba da shawarwari akan yadda abubuwa za su sake tafiya, domin idan ba a sake samu an dawo da al'umma kan turba na abin da ake cewa order ba ko daidaiton da za a iya tafiya a kansa ba, abu mai hanya mai ɓullewa ko hanya mai yiwuwa ba. To duk wani sana'a da ƙwarewanka, a'a, maybe ka ɗan yi ɗan zane-zane ne, a'a, maybe ka ɗan iya ɗan gyaran kwamfuta ne, a'a, ka ɗan iya ɗan siye da sayarwa ne, duk wannan abun baya yiwuwa sai an samar da order. Shi kuma order yawanci zaka ga akwai fahimta na wannan abin da ake cewa first principle, ko abin da ake cewa tsarin salsala ko sila a matakin farko ko a babin farko. Duk da waɗannan abun ake sake komawa a sake yin abin da ake cewa kamar engineering abubuwa na rayuwa, ga an ƙara dawowa. Don haka duniya a yanda muke ganin ta, kamar faɗin wani shugaban ƙasa a yankin Asiya wanda ya samu ya ɗaga ƙasansa daga ƙasa wanda bata da komai sai gaɓan teku ruwa, ta zo ta zama ƙasa ɗaya daga cikin ƙasa mafiya ɗaukaka a duniya. Ya ce, ba wai na faɗan maganar da ya faɗa ba daidai wa daidai abin da ya faɗa ba, amma kusan ma'anar abin da ya faɗa shine da dama daga cikin yara za su zo su ɗauka cewa kamar ai kawai ƙasa wanda kawai komai ke tafiya daidai ake rayuwa haka, za su ɗauki abin kamar abu ne wanda ai kamar kowa ma dole zai samu, kamar abu ne wanda ai dama samun shi ake haka. Ba su san cewa abu ba ne wanda ake wahala kafin a zo a gina shi. To haka ne yanzu ma, kawai dan ta yi daɗi duniya ta tafi, kawai ana ganin wannan, ana ganin komai kawai ai shikenan. Shi yasa wasu ke ganin kamar ai ba dama kawai duk ku daina yin karatu. In aka biyo magana a ce kowa ya daina yin karatu, kowa ya daina ɗaukar wannan karatu mai zurfin da muhimmanci, su wa za su zo zama shehinnan malaman ku waɗanda abubuwa suka tsaya cak na shugabanci? Su waye shugabannin ku za su zo su samu a zaure su musu bayanin ga mafita nan? Wayanda suke yin aikin abubuwan ƙananan ƙananan ayyuka ne haka, wanda kawai suna yi ne kawai saboda a samu kuɗi ya zaga, ko kuma ana magance matsaloli na ɗaiɗaikun mutane, ko kuma mutanen da suke da fahimta na duniya shekara 200 baya, shekara 300 baya, shekara 600 baya, daga ina muka taho, ina zamu je? Ko ƙasan China da ake gani yanzu, ai bayan suna da abubuwan sana'an da sauran, suna da masana su na tattalin arziki da tarihi, suna da shi, kuma suna amfani da irin wannan muhimman ilimummukan wajen tsara tafiyar da manufofinsu a nan gaba. Suna amfani da irin wannan takaddun da rubutun, kuma wannan ƙwararrun malaman su ne suke taimakon su wajen samar da tsarin da yake sa yanzu misali dan China zai iya shiga harkan social media, ko ya shiga harkan ɗaukan hoto, ko ya shiga harkan sarrafa kayan sawa haka da sauransu. Duk dai akwai abin da aka gina a baya. Ita kanta China, a faɗin wani shehin malami, a cikin tarihin ta ma an ka ɗauko na shekaru 3000, shekaru 30 ɗin bayan da aka yi daga yanzu zuwa baya shekara 30 shine mafi kyau a cikin tarihinta, shine mafi kyau. Ita ma ta jima tana gwagwarmaya. To dole sai dai waɗannan dai ilimi na tale-tale ɗin, na tarihi, na hisab ko lissafi, na tantagaryar lissafi na mathematics haka, da akan su ake zuwa ɗaura abubuwa.
Yanzu misali, akwai wani daga cikin kwanaki na ga wani bidiyo, wani yaro ya fito ana tambayan sa wani course ne wanda bai da amfani. Wai kawai na yaron ya kalli sama kawai, sai duba, sai ya ce wai mathematics. Kai ka san me mathematics kuwa? Ka san me irin runduna da fikira da fahimta da ake da shi a cikin mathematics, wanda kusan shi ne yake taimakawa wajen fahimtar kusan komai, kama daga biology, chemistry, economics da abubuwa da dama? Har a history ma yanzu an fara samun mutane da suke ɗauko lissafe-lissafe suna yi saboda ya ba su wani fahimta na abubuwa. To da Allah, idan mutum bai fahimci abubuwa ba, ya ɗan ɗauki lokaci ya rinƙa ɗan yin karance-karance. Ba wai kawai kullum a zama kawai iya content kawai ake kallo ba, wanda it's democratized, kowa ma zai iya sawa. Kawai daga zarar mutum ya tara jama'a sun ka kalli abinsa, ko abin da yake faɗa bai zo daidai ba akan mahangar ilimi, kawai a ɗauka cewa wai ai kawai daga nan mai shi zai ta faɗan abin da ya ga dama. Ba haka ba ne. Hasali ma, bari in gaya mana wani abin da ba mu fahimta ba a halin da ake ciki yanzu haka a duniya. Wannan zamanin mu ɗin nan, mu yanzu haka nan muna daga cikin mutane waɗanda in ka kwatanta mu da iyayenmu, zamanin mu zamani ne wanda babu tabbas, babu tabbas ɗin yanayin da wanzuwa zai ci gaba da kasancewa da rayuwar 'yan adam. Matsala na rashin wadatar ruwan sha, rashin samun zaman lafiya da samun fahimta tsakanin ƙasashe, ƙara ƙaruwan tabbata ko wanzuwan shuwagabanni 'yan kama karya, cututtuka na annoba da suke fuskantar mu, da matsaltsalu na abin da ya shafi yadda za a rarraba arziki kowa ya samu ya taɓa, saboda irin bunƙasa da bil'adama yake yi a wannan zamanin, na nuna cewa wanzuwan mu akwai ƙalubale mai girma a ciki, wanda kuma idan ba mu samu mun iya cimma waɗannan ƙalubalen muka magance su ba, ƙasashe da dama ko abin da ake cewa nation state za su fuskanci matsaloli da dama. Kuma magance wannan matsalan, kowa yana da rawan da zai taka. Masu skill ɗin ƴan ƙanana ƙananan sana'o'i, akwai abubuwan da za su taka rawa. Direbobin motoci doguwa masu kai muhimman abubuwa, abinci da sauransu, zaga da abubuwa, kowa ya zama ya samu kaya, suna da rawan da za su taka. Amma kuma fa shehinnan malamai ko kuma ilimi mai zurfi na fahimtar abubuwa, kamar yadda na faɗa na ce sanin silsila da tsarin silsila a matakin farko, wato kamar first principle, yana nan kuma dole ne a fahimce shi. Da shi ne za a zo a samu a duba yanayin da za a jagoranci duniya ta samu ta fice daga wannan matakin take yanzu ta ƙara gaba. In ba haka ba, babban ƙalubale ne ma yake gaban mu, kuma ƙalubale ne wanda kamar yadda na faɗa, jagorancin magance shi ana buƙatan fahimta na rayuwa a wannan babin abubuwa daban-daban ɗin na ɓangaren history, philosophy, mathematics, matakin fahimta na silar farko ana buƙatan su. Masu wani haɗa digiri da skill, da Allah ku daina, kowanne yana da muhimmanci. Kuma ina dai gaya muku cewa tsuran ilimin a tsari ma, falsafa misali ita ne na farko. Bari in kulle da wannan.